Mun umarci a gudanar da bincike kan kwangilar magunguna da aka ce an siyo a ƙananan hukumomin Kano, cewar Abba Kabir Yusuf. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Baba Halilu Dantiye, da daraktan yaɗa labaran gwamna suka sanya wa hannu. Gwamnan ya kuma umarci shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano nan da nan ta fara gudanar da bincike kan zargin, ya kuma miƙa rahoton binciken nasa domin ɗaukar mataki na gaba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya roƙi al'umman jihar Kano da su kwantar da hankalinsu kafin fitowar da rahoton binciken. Wannan na zuwa ne bayan da matashin nan da aka fi sani da Ɗan Bello ya wallafa wani faifan bidiyo da yake nuna yadda ake sanya magunguna na sama da naira biliyan 7 a kowace shekara daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.